To fa a halin da ake ciki yanzu a Kano, kallo ne ya koma sama, domin kuwa ran mutane ya dugunzuma ya ɓaci, duba da cewar ana ganin abin da aka yi wa shahararren malamin addinin Musuluncin nan wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ba a kyauta masa ba kuma ba a yi masa adalci ba. Duba da cewar a matsayinsa na shugaba kuma jagora kuma bugu da ƙari gashi ya kasance malamin al'umma, ya yi abin da ya dace a kan wata fitsararriya ko kuma mu ce marar kunyar yarinya, sai gashi an zo an ƙalubalance shi. Duk da ƙalubalantar ba ta fito kai tsaye ta nuna da cewar ana jayayya da malamin ba ne ba a kan abin da ya yi, amma da dama daga cikin mutane suna hasashen cewar abin da gwamnan Kano ya fito ya magantu a kan al'amarin da ya kira na cewar 'yan Hisba suna saɓa doka a wasu ayyukan da suke yi, ko kuma mu ce akwai abubuwan da hukumar take gudanarwa waɗanda bai kamata ba, a cewar gwamnan Kanon, kamar yacca ya fito ya magantu da kansa. Ana tsaka da wannan cakwakiyar kuma ta wannan dambarwar da ake ciki, malamin ya fito ya bayyana cewar ya ajiye aikinsa na hukumar Hisba da yake yi a matsayinsa na shugaban hukumar Hisba baki ɗaya. Amma duk ba wannan al'amari ba ne ba ya fi jan hankalin mutane, biyo bayan shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Murja ta fito ta maka hukumar Hisba a kotu, kamar yacca sanarwar ta ishe mu yanzu yanzu. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yacca ainihin labarin ya kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To abubuwa ne dai suka faru marasa daɗi tun bayan kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Murja. Ga dukkan alamu yarinyar ta kasance tana da ɗaurin gindi, domin kuwa tun da aka kama yarinyar al'amarin nata ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ake ta kai ruwa rana akan al'amarin na shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Murja. To in ba ku manta ba dai, a kwanakin baya an kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin, bancin kamun da aka yi mata na farko da na biyu, wannan shine kamun da aka yi mata na uku. Kuma ba a kama 'yar TikTok ɗin wato Murja ba sai da aka sha yi mata wonin da jan hankali da nasiha a ƙarƙashin jagorancin hukumar Hisba. Amma da yake shahararriyar 'yar TikTok ɗin ta kasance tana da kunnen ƙashi, ba ta ji dukkanin jan hankali da nasiha da hukumar Hisba ta yi mata ba a kan ƙoƙarin gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke mu raba. Haka dai yarinyar ta fitsare kunnuwanta, ta bijirewa dukkanin wani jan hankalin da nasihar da hukumar Hisban suke mata, ta ci gaba da baɗalarta da abubuwan da ba su kamata ba. Hakan ne ya sa aka sake gurfanar da Murja Kunya a gaban kotu da tuhumar gurɓata tarbiyya tare da yin amfani da kalaman batsa waɗanda ba su kamata ba a cikin al'umma. Kuma bugu da ƙari, 'yan unguwarsu sun fito sun nuna irin yacca ba sa jin daɗin irin yacca shahararriyar 'yar TikTok ɗin take gudanar da al'amuranta a unguwar, domin kuwa sun kira hakan da tana ƙoƙarin ta gurɓata musu tarbiyyar yara. To waɗannan zarge-zargen da ake yi wa 'yar TikTok ɗin wato Murja ya sa aka gurfanar da ita a kotu, har aka bayar da umarnin a je a gwada hankalinta, domin kuwa ana ganin abin da 'yar TikTok ɗin take yi ya saɓa da dukkanin al'adun sauran mutane, duba da cewar ana tunanin kamar kanta da motsi. To biyo bayan gurfanar da shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Murja Kunya a gaban alƙali, yayin da ya umarci a je a gwada lafiyar 'yar TikTok ɗin wato Murja Kunya, yayin da aka garzaya da ita asibitin Dawanau da ke ƙwaryar birnin Kano domin ci gaba da duba lafiyar 'yar TikTok ɗin wato Murja. Ana cikin wannan hali mahaifiyar tata ta fito ta magantu akan wannan al'amarin da ta kira rashin adalci, domin kuwa mamar tata ta ƙara da cewa ita yarinyar ta lafiyar ta ƙalau, kawai dai ana so a ci zarafin 'yarta ne, domin ta bayyana cewar ita 'yarta ba ta da wani matsala wacce ta shafi taɓin ƙwaƙwalwa. Tun tana ƙarama Murja ta kasance yarinya ce mai barkwanci da son faran-faran, kamar yacca mamar 'yar TikTok ɗin ta bayyana wato Murja Kunya. Ana tsaka da wannan halin ne gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf shi ma ya fito ya magantu a kan hukumar Hisba, yayin da ya kira da babban murya ya yi jan hankali a kan hukumar ta Hisba na cewar.
Su ƙara kula da aikinsu kuma su riƙa yin taka-tsantsan domin ya ga wani bidiyo wanda ya ɗaga masa hankali. Hakan ne ya sa har ya fito ya magantu, amma a gefe guda kuwa waɗansu mutane suna bayyana hakan da cewar gwamnan Kano kawai ya fito yana magana akan kamun da aka yi wa Murja, kawai dai ba a fito kai tsaye an yi magana akan Murjar ba ne ba, an fake da wani bidiyon ne. To wannan furucin da gwamnan Kano ya yi wato Abba Kabir Yusuf da kuma jan hankalin da ya yi wa hukumar ta Hisba, ga dukkan alamu hakan bai yi wa hukumar Hisba daɗi ba. Hakan ne ya sa shugaban hukumar Hisba wato Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aikinsa kacokan. Domin kamar yacce kuka sani, shahararren malamin ya bayyana cewar hukumar Hisba hukuma ce wacce take yin aiki don Allah ba wai don kuɗi ba, aiki ne na jihadi na ƙoƙarin tsaftace al'umma. Amma duk da iya ƙoƙarin da malamin yake yi na ganin an tsaftace al'umma, a ce an samu wasu daga cikin shugabanni suna fitowa suna ƙalubalantar irin aikin da hukumar take yi, to ga dukkan alamu wannan abin ne bai yi wa shahararren malamin daɗi ba yayin da ya ajiye aikinsa. Ana tsaka da wannan dambarwar ne aka ji shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Murja Kunya ta maka hukumar Hisba da alƙalin da ya yanke hukuncin a je a gwada ƙwaƙwalwarta. To ko me ra'ayinku dangane da wannan al'amari? An fara samun manya-manyan malamai suna fitowa suna magantuwa akan abin da aka yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na cewar ba a yi masa adalci ba, duba da cewar shi aikin Allah yake yi kuma ba shi da wani manufa na ganin ya cizguna wa wani ko ya baƙanta wa wani, yana yin aikinsa tsakani da Allah ne, bai kamata a ce an fito an ƙalubalanci abin da ya yi ba.